Kana so ka zama babban YouTuber, to ka kalli wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku wasu 'yan bayanai ne wanda ya dace a ce ka sani in dai kana so ka zama babban YouTuber. Da fari ɗan uwa, idan baka subscribe ba a wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Abu na farko shine, duk sanda ya kasance cewa ka yi niyyar cewa za ka fara harkar YouTube, to ya kamata ka san wannan. Ya kamata ka kula da aikinka, aikin da za ka riƙa yi, ko kuma in ce dukkan wani project da ka ɗauko wanda za ka iya yi, to ya kamata a ce ka kula da wannan project ɗin. Kula tana da muhimmanci. Kula tana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan aikin naka na YouTube, domin kula da dukkanin wasu abubuwa da za su zo maka daga baya, daga hanyar buɗewa, neman subscribe da sauransu, da hanyar da harkar editing. Ya kamata a ce duka kula da su. Wa'innan aka duka abin kulawa ne a gare ka. Ya kamata a ce kuma ka kula da su. Abu na gaba shine, ya kamata a ce ko da yaushe ya kasance cewa kana tunani akan wannan aikin. Kowane aiki ka ɗauko, ya kamata a ce kana tunani akan ya za ka yi ka inganta wannan aikin, ya za a yi ka saka aikin ne ya ci gaba, ya za a yi ka ƙara samun dukkanin wata nasara da ake samu akan wannan aikin. To ya kamata ka kulawa da wannan, ka riƙa yin tunani a ko da yaushe. Ko da yaushe ya kasance tunaninka yana nan wajen ya za a yi ka ci nasara a waje kaza, saboda wannan wajen ka ɗauka domin cin nasara. Ya kamata ka riƙa ya kasance cewa ka kula da dukkanin wani abu da za ka yi, kuma sannan ka ƙwallafa rai a kansa, kana yin addu'a ga Allah domin ya baka nasara akan wannan aikin. Kamar yadda na gaya maka, mai da hankali yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda za mu koma a abu na biyu da muka kawo, ka kula da dukkanin aikinka, kuma sannan ka riƙa tunani akan wannan aikin da ya kamata a ce kana yi a wannan lokacin. To ya kamata a ce ka mai da hankali. Mai da hankali yana da matuƙar muhimmanci akan aikinka. Ya kasance cewa ka mai da hankali ko da yaushe, kana yin tunani akan ya za a yi ka inganta wannan aikin, kuma sannan kana yin bincike ya za a yi ka inganta wannan aikin. To wannan shine tunaninka na gaba. Ya kamata a ce kana yin tunani akan haka, ba wai ka riƙa yi ba kamar a sha ruwan tsuntsaye ba. Yau ka zo ka yi, gobe ka zo ka yi, jibi ka zo ka yi, gata ka zo ka yi, citta kuma sai ka sati. Ya kamata a ce a ko da yaushe tunaninka yana nan wajen, ba wai ka riƙa tafiya ba kana bari ba sai ka ga dama wani lokacin sannan ka dawo. Ba ka yin tunani akan wannan abun sai sanda ko tunanin ya dawo maka sai ka tuna da shi, sannan ka ce za ka yi wannan tunanin a wannan lokacin, sannan ka ce za ka yi aikin da ka ɗora. To ya kamata a ce a ko da yaushe ya kasance kana yin tunani akan wannan abun. Ko da a ce harkar YouTube ka fara, to ya kamata a ce ka gane wannan, ka yi tunani, ko kuma in ce ka yi karatu akan dukkanin wata harka da ka ɗauko cewa za ka yi. To ka tsaya ka yi karatu, ka san ta gaba ɗaya, ka san iliminta, ka san menene kuskurenta, ka san wane kalan matsala za ta iya baka a nan gaba. To ya kamata a ce shi ma wannan tunani ne mai matuƙar kyau da ya kamata a ce ka yi shi akan dukkanin wata harka da za ka yi. Ka san harkar gaba ɗaya, kuma sannan ka yi ƙoƙarin sanin babban ilimi akan ta, waɗanda suka yi nasara da dai sauransu, domin ka ƙara wa kanka ƙarfin gwiwa. Domin idan mutum ya ga waɗanda suka yi nasara akan wannan harkar, to kai tsaye za su wannan abin zai ƙara masa ƙarfin gwiwa. To ka nemi waɗanda suka yi nasara akan wannan abin domin wannan abin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Abu na gaba shine, ya kamata a ce ɗan uwa ka kasance mai dauriya, mai juriya, mai kulawa da dukkanin ayyukansa. Ka kasance cewa ko me zai zo kana tunani a zuciyarka, ka ƙudurce cewa za ka iya maganin wannan abun. Kar ya kasance ɗan ƙaramin abu ya tsaya ya rikirkita ka, ya hana ka duka sukuni, ka ji cewa abin ya fice maka daga rai. To kar ka sake irin wannan abun. Ko da ace ka ci nasara, to akwai ƙalubale da dama, akwai ƙalubale masu yawa masu zuwa wanda za su iya fuskantar ka a wannan lokutan, ko kuma in ce a lokuta masu zuwa. Ko bayan ka ci nasara ne, to akwai ƙalubale wanda cewa za ka kasance cewa za ka iya jure. Sai ka ga wani lokacin sai ka gani cewa kamar wahalar banza kake yi, amma dai ya kamata a ce ka tsaya ka kula, domin wannan problem ɗin da ka samu a baya, to wanda ma zai zo gaba ya fi shi girma. Domin abubuwan da dama da za su riƙa zuwan maka a baya, dukkaninsu idan ka riga ka wuce su, to shikenan ka riga ka ci nasara. Dukkanin wasu abubuwa da za su riƙa zuwan maka, wannan ya ɓullo ta nan, wannan ya ɓullo ta nan, ba ka yi tsammanin wannan ba wannan ya zo. To ya kamata a ce a ko da yaushe dai kawai kai dai kar ka tsaya, ka ci gaba da magance dukkanin wata matsala da za ta zo maka daga baya. Ya kamata a ce ka kula da wannan, ko ba mai harkar YouTube ba ne ba, ko mai wata harka ce ta social media, to ya kamata a ce ka kula da wannan, ɗan uwa. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, ɗan uwa. Kar ka manta, idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.